Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Zama ya yana tunanin gaskiya ba zai iya tafiya ya bar Nawwara ba, sai dai su tafi tare. Abdulkarim ya nema a waya yana faɗa mishi ya yi booking ɗin jirgi wanda zai tafi Abuja shi da Nawwara. Sannan ya juyo yana kallon Nawwara da ke sallah. Tashi ya fita don shiga kicin, ko tea da eggs ne ya soya musu su yi breakfast. Tsayawa ya a kicin ɗin yana tunanin ta yadda zai fara, bai iya girki ba. Don haka ya ɗauko eggs da yawa ya fara fasawa, bayan ya gama ya ɗauko Maggi ya zabga da yawa, sannan ya fara yanka albasa. Tuni ya fara hawaye saboda albasar irin mai shegen yajin nan ce. Sannan ya kunna gas ya ɗora frying pan. Ya zuba mai da yawa, bai jira ya yi zafi ba ya kwara eggs ɗin a kai yana jira ya soyu. Bayan ta idar da sallah, wanka ta shiga ta yi, ta fito ta shirya cikin wata yellow ɗin atamfa, ta yi kyau sosai. Ta ɗan yi light make up, sannan ta zura sarƙa da abin hannunta, tana cikin fesa turare ta fara jin tashin ƙauri. Da sauri ta ƙarasa fesawa ta fito falo, kicin ta nufa don ta ga menene yake ƙauri. Tsayawa ta yi ganin Abdul Jabbar sai faman haɗa gumi yake yana ƙoƙarin juya ƙwan da ya kasa soyawa. Da sauri ta kashe gas ɗin tare da kamo hannun shi zuwa wajen sink ta wanke mishi hannu, sannan ta janyo shi suka fito falo. Dariya ce ta kubce mata ganin yadda ya koma lokaci ɗaya. Ganin tana mishi dariya ya sa shi biyo ta da gudu suka dinga zagaye a falon har ya yi nasarar kama ta. "Yauwa yarinya, na kama ki, zo ki faɗa min me kike yi wa dariya." Danne dariyar ta ta ce, "Ni ba da kai nake ba fa." "To da wa kike?" Yatsine fuska ta yi tare da zumbura baki ta ce, "Kawai haka kawai dariyar ta zo min." Har ya buɗe baki zai yi magana ya ji wayar shi tana ringing, don haka ya ɗauka yana amsawa. Bayan ya ajiye wayar ya miƙe tsaye yana cewa, "Baby na, ki shirya kayanki, za mu shige Abuja yanzu." Zaro ido ta yi waje ta ce, "Da gaske kake?" "Ba da wasa nake ba Habibti." Tsalle ta tare da shigewa ɗaki da gudu, da kallo ya bi ta yana dariya, ya ji daɗin yadda ta nuna murnar za ta bi shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama shiryawa, ko breakfast ba su yi ba ya ce bari idan sun je gidan Umma sa ci. Bayan ya gama fitar da kayansu direba ya zuba a boot, sannan ya nufi ɗakin Jidda. Da sallama ya shiga, tana kwance a kan gado. Ko wanka ba ta yi ba, tana sanye da sleeping dress, ba ta amsa mishi sallamar ba, kallo ɗaya ya yi mata. Ya ji tausayinta, idanunta duk sun kaɗa sun yi ja, duk sun kumbura, alamar kwana ta yi tana kuka. Zama ya kusa da ita ya kamo hannunta, da sauri ta ƙwace hannun tana watsa mishi harara. Murmushi yayi yana cewa, "Jidda rigima, to yau kuma laifin me na yi?" Bata kula shi ba, ganin haka ya miƙe tsaye yana cewa, "Sauri nake, Abuja zan wuce har da Nawwara, don haka ga wannan." Ya faɗa yana miƙo mata kuɗi. Kallon shi ta yi tare da jan tsaki, a fusace ta ce, "Ba na so, na gode, a je a gyara wa amarya ƙofar da aka ɓalla da su." Wata ‘yar kunya ce ta kama shi yana sosa kai ya ce, "Na san da haka, amma ki karɓa, haƙƙinki ne." "Ni fa ba na so, na faɗa maka." Share ta yayi ya ajiye su a kan dressing mirror ya juya ya tafi. Ƙwafa ta saki tare da cewa, "Za ka yi bayani, wallahi sai na raba ka da wannan tsinanniyar yarinya." Sun isa gidan su Umma, a nan suka yi breakfast sannan suka yi musu sallama. Ba su haɗu da Fa'iza da Salim ba saboda sun riga sun tafi school. Suna isa airport ko 10 minutes ba su yi ba jirgi ya tashi. Suna isa gidan ya fita saboda ana neman shi a wajen aiki, ya bar Nawwara ta zage tana ta gyaran gida. Duk da ba wani datti ya yi ba, bayan ta gama ta yi wanka sannan ta ɓingire da bacci cike da gajiya. Tun bayan tafiyarsu take zaune tana waje ɗaya tana tunanin wajen wa za ta je ya ba ta shawarar fitar da Nawwara daga zuciyar Abdul. Don Abdul ya ji ya tsane ta, baya son ta gaba ɗaya. Wayarta ta ɗauko ta duba contact ɗinta gaba ɗaya ta rasa wanda za ta kirawo. Idanunta ne ya sauka a kan lambar Farida, ba ta tsaya tunani ba ta danna mata kira. Saboda idonta ya rufe, mafita kawai take nema. Bayan sun gaisa take kora mata bayani, ai kuwa ta ce su haɗu a ofis gobe. Za su tattauna yadda za su ɓillo wa abin, ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba. Washegari da zumuɗu ta ƙarasa ofis, nan suka haɗu da Farida. Suka zauna suna shawara yadda Abdul zai tsani Nawwara har ta kai ya rabu da ita gaba ɗaya. Yinin ranar ba su yi aikin kirki a ofis ba, sai neman mafita suke yi.
Daga ƙarshe Farida ta kama kunnen Jidda ta raɗa mata wata magana. Da farko ta ɗan tsorata, amma daga baya sai ta amince don ita ce kawai mafita, tunda ba ta da ra'ayin bin malamai. Da farin ciki ta dawo gida tana jin daɗin shawarar da Farida ta bata. Rayuwa mai daɗi suke gudanarwa da Abdul-Jabbar. Nawwara ba ƙaramin kula da shi take ba, tana tattalin shi, ba ta gajiyawa da hidimar shi. Shi ma a nashi ɓangaren yana tattalin ta, soyayya suke zubawa sosai kuma suna kiran su Umma suna gaisawa. Kamar yau misalin ƙarfe 8 na dare ta fito daga wanka tana ɗaure da towel a jikinta. Gaban dressing mirror ta tsaya tana gyara jikinta. Aƙalla yau watan su 3 da zuwa Abuja bata fita ko ina ba. Ko gidan Anty Asma'u ya hana ta zuwa, sai dai ita ta zo ta yi mata yini, sannan da yaranta suna zuwa duk weekend. Don haka yau ta yi niyyar sake tambayar shi ya bar ta ta je gobe. Habibti ta ji muryar shi yana kiranta, kafin ta amsa ya shigo ɗakin. Cikin sauri ya ƙaraso ya ɗaga ta sama yana juyi da ita suna ta dariya. Kafin su zube a kan bed suna mayar da numfashi, cikin murmushin jin daɗi ta ce, "Sweetheart, me ya faru na ga kana cikin farin ciki?" Yana gyara mata gashin kanta ya hau gyara mata gashin kanta sannan ya ce, "Kawai son ki ne yake ƙoƙarin fasa min zuciya, I love you baby na." Cikin jin daɗi ta ce, "I love you too, my sweet dear." Nan ya fara aika mata da wasu zafafan saƙonnin shi, yana nuna mata irin yadda yake son ta, tuni sun fice daga hayyacinsu. Kowanne yana ƙoƙarin nuna wa ɗan uwan shi yadda yake son shi. Bayan sun yi wanka yana rungume da ita a jikin shi tana faman zuba mishi shagwaɓa yana lallaɓa ta. Hannun shi ta riƙo tana kallon shi cikin marairaicewa ta ce, "My dear, don Allah ka bar ni na je gidan Anty Asma'u gobe please." Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, "Ba na son kina fita ne ana kallon min ke saboda kin san yadda nake bala'in kishinki. Don Allah ka bar ni na je, idan za ka tafi ofis sai ka sauke ni, kaga idan ka tashi sai ka biyo mu tafi." Hannun shi ya sa ya riƙo kumatunta duk biyun ya ce, "An gama ranki ya daɗe." Cikin ɗoki ta ce, "Ka bar ni kenan." Ɗaga kai ya yi alamar e yana murmushi, nan ta fara murna ta rungume shi tana mishi godiya. Kafin ta sanya bakinta cikin nashi nan salo ya canja suka fara faranta wa junansu rai. Washegari da wuri ta tashi duk ta gama abin da za ta yi, ta yi wanka ta shirya cikin wani material pink colour. Ta yi light make-up, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tana cikin fesa turare Abdul Jabbar ya fito daga toilet. Ita ta taimaka mishi ya shirya cikin army uniform ɗin shi. Sannan suka fito, da ƙyar ta iya tsayawa ta yi breakfast. Saboda ɗokin fita da har ta ce ba za ta ci komai ba, ya harare ta yana cewa, "In dai baki tsaya kin yi breakfast ba sai a haƙura da fitar." Da sauri ta fara cin abincin har ta ba shi dariya saboda yadda take ci. Bayan sun kammala cin abincin ta je ta ɗauko mayafinta, ta saka takalmi mai tsini da handbag mahaɗin takalmin sannan suka fito. Da sauri direba ɗin shi Joseph ya taso. Ya buɗe musu motar yana kawo gaisuwa ga iyayen gidan nashi. Da fara'a Nawwara ta amsa mishi sannan ya shiga ya yi wa motar key suka fita daga gidan. Sai da suka tsaya ta yi wa yaran Anty Asma'u shopping tukunna suka ƙarasa gidan. Yana riƙe da hannunta har zuwa falon gidan, suna shiga Anty Asma'u da ke zaune a falo ta miƙe tsaye tana amsa sallamar. Da sauri ta ƙarasa wajen da Anty Asma'u take, suka rungume juna cikin tsananin farin ciki tana yi wa Nawwara sannu da zuwa. Yayin da Abdul Jabbar yake tsaye yana kallon su, hararar shi Anty Asma'u ta yi sannan ta ce, "Sai yanzu ka ga dama ka zo min ko?" Zama ya kusa da Nawwara yana cewa, "Yanzun ma sa'a kika ci na kawo ta, ai sai ka ɗauke ta yanzu ku tafi idan ka isa, ka bi ka kulle yarinya a gida ita kaɗai, kin san zan iya mayar da ita gida yanzu idan kika cika baki." Ya faɗi yana ‘yar dariya. Girgiza kai kawai Anty Asma'u ta yi yayin da Nawwara sai faman murmushin jin daɗi take yi. Bayan sun gama gaisawa ya sunkuyo da kanshi saitin fuskar Nawwara ya kissing ɗinta a kumatu. Yana cewa, "Sai na dawo Habibti." Anty Asma'u wadda ta saki baki tana ganin rashin kunyar Abdul Jabbar ta ce, "Lallai Abdul baka da kunya a gabana." Ɗan hararar ta yayi sannan yana tafiya ya ce, "So what, zan iya ma yin abin da ya fi haka." Ya fice daga falon cikin tafiyar shi ta ƙasaita, duk kunya ta rufe Nawwara. Da ƙyar ta saki jikinta suka sha hira har zuwa lokacin da yaranta suka dawo daga school. Cikin farin ciki suka rungume ta suna ba ta labarin school ɗinsu.
Dariya ta dinga yi musu kafin ta rarraba musu chocolate, sweet da su biskit masu daɗi da ta kawo musu. Suka dinga tsallen murna, yinin farin ciki suka yi ranar sosai. Sai bayan magariba Abdul Jabbar ya zo, yaran suka rungume shi suna ta zuba mishi surutu, shi ma ya biye musu don yana bala'in son yara. Sai da suka yi dinner tukunna suka taho gida, wanka suka yi kawai suka bi lafiyar gado, tuni bacci ya yi awon gaba da su. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya, kowanne yana tattalin ɗayansu, zaman lafiya suke sosai. Nawwara ta daɗa kyau, ta yi wani irin haske. Sai da suka yi wata 6 a Abuja ba su zo Kano ba saboda aikin da ya riƙe Abdul Jabbar. Ba shi da lokaci, kullum cikin aiki yake. Watansu 7 suna can har Abdul Jabbar ya yi tafiya tsawon one month. Yana sa ran in dai ya dawo za su je Kano, da ƙyar ya barta ta koma gidan Anty Asma'u kafin ya dawo. Satin shi 2 da tafiya Nawwara ta fara rashin lafiya. Da zazzaɓin dare ta fara, zuwa safe sai ya tafi, yana yi a tsaitsaye. Har dai ya kwantar da ita, har da su amai ga rashin jin daɗin bakinta. In dai ta ji ƙamshin abinci to ba za ta iya ci ba. Tuni Anty Asma'u ta fahimci abin da yake damunta. Amma duk da haka sai da ta kirawo wata ƙawarta likita ta ce ta duba ta. Sai ta kirawo wata ƙawarta likita, ita ce ta duba ta, nan ta gano cewa tana da ciki na wata 3. Daga Anty Asma'u har Nawwara ban san wanda ya fi murna ba. Ba ƙaramar kyauta Anty Asma'u ta yi wa likitan nan ba, nan ta rubuta magungunan da za ta dinga sha. Za su taimaka mata wajen rage amai da samun sauƙin zazzaɓin, sannan ta yi mata allura ta tafi. Ba wanda ya faɗa Abdul Jabbar, kawai an bari sai ya dawo ya ji labari, su Umma ma sun ji labarin don Anty Asma'u ta fesa musu. Da Umma ta ji labarin daɗi ya ishe ta, kasa haƙura ta sai da ta zo Abujan ita da Anty Sadiya da Fa'iza da Salim. Haka suka biyo jirgi, duk kunya ta rufe Nawwara. Yini suka yi, sai bayan magariba direba ya kai su airport suka koma Kano. Abba kuwa kiranta ya yi a waya ya yi mata sannu da jiki. Haka Anty Asma'u ta ci gaba da kula da Nawwara sosai don ba ƙaramin son ta take ba. Ranar da Abdul Jabbar zai dawo, Anty Asma'u da Nawwara suka shiga kicin suka shirya mishi abubuwan ci. Duk da jikinta ba ƙwari amma a haka take aiki. Anty Asma'u ta yi ta yi ta ƙyale ta ta yi aikin, ita ta je ta zauna ta huta. Daman ta kai ta wajen salon an yi mata gyaran gashi da lalle ja da baƙi. Bayan sun gama aiki suka shirya komai akan dining table, sannan ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin wani Swiss lace baƙi mai adon fulawa pink a jiki. Ɗinkin riga da siket ne, sun mata kyau sosai a jikinta. Light make-up ta yi, ta zura wata siririyar sarƙar gwal a wuyanta. Madubi ta kalla ta ga komai ya yi kyau, sannan ta zauna tana taɓa chatting a wayarta. Ita da Fa'iza suke hira, har tana ɗaukan hotonta tana tura mata tana cewa ta taya ta gani ko ta yi kyau. Ƙaton heart ta turo mata sannan ta ce, "Wow, masha Allah, gaskiya kin yi masifar kyau kamar ba ke ba. Kada yayana ya susuce fa, wannan irin haɗuwa haka." Dariya sosai ta bata, nan suka ci gaba da yin ‘yar hirarsu, hamma ta fara yi alamun bacci take ji. Abinka da mai ƙaramin ciki, bacci baya yi musu wahala, suna cikin hira ta ɓingire da bacci. Bata daɗe da fara yin bacci ba Abdul Jabbar ya shigo gidan. Anty Asma'u ya tarar a falo, ta amsa mishi sallamar tashi, zama yayi yana cewa, "Wai ina Habibtina take? Ban ji motsinta ba. Ina tunanin ta yi bacci fa." Cewar Anty Asma'u cikin murmushi. Ɗan zaro ido yayi yana cewa, "Lafiya take bacci da yamman nan?" Hannu Anty Asma'u ta miƙa mishi tana cewa, "Eh, ba ni goron albishir sai na faɗa maka." Ɗan hararar ta yayi yana cewa, "Malama, ni kawai ki faɗa min ina matata. Allah sai ka bani zan faɗa." Lalubo abin da yake jikin shi yake, duk abin da yake aljihun shi ya zube mata, har da ‘yar ƙaramar bindigar shi. Kuɗin ta kwashe gaba ɗaya ta bar bindigar a gaban shi sannan ta ce, "Kawo kunnenka na faɗa maka." Ya ja ɗan tsaki sannan ya ce, "Wallahi kin fiye ɓata wa mutum lokaci, ki faɗa min malama, Allah sai ka kawo." Ba shi da yanda zai yi, haka ya miƙa mata kunnen shi saboda ya matsu ta sanar mishi. Cikin murmushi ta ce, "Habibti ɗinka tana ɗauke da ciki na tsawon wata 3." "Ba na son wasa Anty Asma'u, ki faɗa min gaskiya please." Wani hawayen tausayin shi ne ya zubo mata ganin yadda jikin shi yake rawa, ta ce, "Wallahi da gaske nake, tana bedroom ɗina." Da sauri ya shige ya nufi bedroom ɗin Anty Asma'u, bacci take hankalinta kwance. Ƙarasawa ya yi inda take ya yi mata ɗaukan jarirai yana juyi da ita.
A tsorace ta farka daga baccin jin ana juya ta. Haɗa ido suka yi cikin tsananin farin ciki ta rungume shi tana cewa, "Sannu da zuwa dear, yaushe ka dawo?" Kwantar da ita a kan gado ya yi tare da ɗaga rigarta yana shafa cikinta. Sai faman murmushin jin daɗi yake ganin yadda yake shafa mata cikin, hakan ya tabbatar mata da Anty Asma'u ta faɗa mishi. Muryar shi ta ji yana cewa, "Na gode Nawwara, ban san da wane baki zan gode miki ba." Kawai sai ga hawaye yana zuba daga idon shi. A kiɗime take kallon shi ganin yadda hawaye yake zuba a fuskar shi. Tausayin shi ne ya bala'in kama ta, hannunta ta sa tana goge mishi hawayen cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Abdul Jabbar, mene na godiya ni? Don Allah ka daina kukan nan please." Hannayenta ya kamo tare da kissing ɗinsu yana cewa, "Abin da na daɗe ina addu'a Allah ya bani Nawwara, ba dole na yi kukan farin ciki ba. Tashi mu tafi gidanmu don baby na ya ji ɗumin abban shi." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba dear, ya kamata ka tsaya ka ci abinci sai mu tafi." Noƙe kafaɗa ya yi yana cewa, "Na ƙi wayon yarinya, tafiya za mu yi." Ya faɗi yana ɗauko mata hijab, ba ta da yanda za ta yi haka ta karɓa. Ta sanya suka fito cikin mamaki Anty Asma'u ta ce, "Ba dai tafiya ba. Yini guda muna kicin don haɗa maka abincin da za mu tare ka da shi shine za ka wani ce tafiya za ku yi?" Haka dai ya zauna da ƙyar ya tsaya ya ci abincin. Bayan sun gama za su tafi Anty Asma'u ta miƙa mishi kuɗin shi, kallon ta yayi ya ce, "Ki riƙe su ladan albishir, sannan ki saurari zuwan motar ki sabuwa dal. Ke dai ku ci gaba da yi min addu'a baby na ya fito lafiya." Daɗi ya kama Anty Asma'u ta yi mishi godiya tare da cewa, "Insha Allah, addu'a muna nan muna yin ta." Lokacin da suka ƙarasa gida nan ya nuna mata irin kewarta da ya yi. Ba ƙaramin tausayin shi ta yi ba. Sai da ta huta tsawon sati ɗaya sannan suka karkato sai Kano, gidan Umma suka fara sauka. Cikin farin ciki Umma ta haɗa Abdul Jabbar da Nawwara ta rungume su, kafin su zauna aka gaisa tukunna suka gabatar musu da abinci. Bayan sun gama ci aka dawo falon Umma ana taɓa hira har da Anty Sadiya. Da gudu ta shigo falon, kan Nawwara ta yi za ta zauna a jikinta, da sauri Abdul Jabbar ya ce, "Ba ki da hankali ne Fa'iza, za ki zauna a kanta?" "Yi haƙuri yaya, wallahi duk murnar ganinta ne." Hararar ta yayi, su Umma suna yi mishi dariya. Can sai ga Salim nan ya shigo falon, ya zama saurayi. Yanzu yana SS3. A nutse ya ƙarasa wajen Abdul Jabbar yana gaida shi, sannan ya gaida Nawwara. Cikin tsananin jin daɗi take kallon Salim. Yaron akwai nutsuwa ga hankali, ba ruwan shi da shashanci, karatu kawai ya sa a gaban shi. Nawwara ta so ya bar ta ta kwana amma sam ya ƙi amincewa, dole ta tashi suka tafi nasu gidan. A falo suka tarar da Jidda, da gudu ta tashi ta rungume Abdul Jabbar tana cewa, "Sannu da zuwa sojana, na yi kewarka ba kaɗan ba." Ɗan juyowa ta yi ta harari Nawwara, "Yauwa mai Jidda, ni ma na yi missing ɗinki." Wani irin azababben kishi ne ya tokare Nawwara. Zame hannunta ta yi daga nashi ta nufi stairs ɓangarenta ta nufa. Zame hannunta ta yi daga nashi ta nufi stairs ɓangarenta ta nufa ta buɗe. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata a idanunta, tana son Abdul Jabbar, tana bala'in kishin shi. Amma ta san ba mijinta ba ne ita kaɗai, dole ta sassauta wa kanta wannan kishin. Tashi ta yi ta fara gyara ɓangaren nata sai da ta tabbatar ko'ina ya yi tsaf yadda take so. Sannan ta shiga toilet ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin wani jeans da wata 'yar ƙaramar riga mara nauyi. Ta haɗe gashinta da ribbon sannan ta fito zuwa kicin ɗinta saboda yunwa take ji. Abinci mara nauyi ta dafa sannan ta fito hannunta riƙe da filet ɗin abinci da fresh milk. Zama ta a tsakiyar falon kan kafet ta hau cin abinci sai da ta ƙoshi sannan ta jingina a jikin kujera. Jin an buɗe ƙofar falon ya sa ta juya, kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kanta. Wani irin haushi ta ji ga kishi duk sun haɗar mata saboda ganin shi. Ta san an yi wani abun. Zama ya kusa da ita ya tallafo fuskarta yana cewa, "Sorry Habibti, na bar ki ke kaɗai ko?" Ɗan murmushin yaƙe ta yi ta ce, "La ba komai, ai Anty Jidda ya kamata a bawa kulawa, wajen wata 8 rabonku da juna." Kallon ta yayi cike da mamakin yanayinta, ya fuskanci kishi ne yake damunta. Kamo ta yayi a jikin shi yana cewa, "Ke ma ai kina da buƙatar kulawa fiye da ita." Ya ƙarasa faɗi yana shafa cikinta, kasa magana ta yi don ji ta yi tana buɗe bakinta kuka ne zai zubo mata. Haka dai ya rarrashe ta har ya kai ta bedroom ya kwantar da ita tare da yi mata addu'a. Ya rage mata hasken ɗakin sannan ya sunkuyo ya sumbace ta sannan ya ce, "Good night Habibti."
Gyaɗa kai kawai ta ya fita daga ɗakin tare da janyo mata ƙofar. Wasu hawaye ne suka zubo daga idonta, tashi ta yi ta nufi toilet, alwala ta ɗaura, bayan ta fito ta shimfiɗa abin sallah. A wannan lokacin Jidda ta fara tata rashin mutuncinta yadda take so. Ta ji Nawwara wai ciki ne da ita, gashi yadda ta ga ana wani lallaɓa ta. Daga Abdul Jabbar ɗin har mahaifiyar shi har sauran 'yan uwan shi, ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi, shine ta fito da salon cusgunawa Nawwara, amma bata taɓa kula ta ba. Cikin Nawwara ya kai tsawon wata 6, ya girma sosai. Yau ta gama ayyukanta kamar koyaushe saboda yau Abdul Jabbar zai shigo Kano. Ta gama shirya mishi komai, tana shirin shiga wanka bacci ya ɗauke ta. Daman a gajiye take, bata farka ba sai bayan sallar la'asar, da ƙyar ta iya miƙewa. Ta gama wankan kenan tana cikin ɗaura towel sai ta ji wata muguwar ƙara kamar harbin bindiga. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, jikinta ya hau ɓari, da sauri ta yayibo hijabi ta fito. Jan birki ta yi ta tsaya cikin kaɗuwa ganin Abdul Jabbar ne, da sauri ta kawar da kanta saboda ganin yadda fuskar nan tashi ta murtuke. Ba alamar fara'a a idanun nan nashi jawur da su, jikin shi sai faman ɓari yake saboda tsabar ɓacin rai, da sauri ta ƙarasa wajen shi tare da ƙoƙarin riƙe mishi hannu. Wata irin tsawa ya daka mata wadda har sai da cikinta ya yi motsi. Kafin ta dawo daidai ta ji saukan wani lafiyayyen mari guda biyu, cikin kiɗima ta ɗago kanta ta kalle shi. Idanuwanta gaba ɗaya gizo suke yi mata, hawaye ne ke fita daga cikinsu, cikin fusata ya ce, "Na tsane ki Nawwara, na tsane ki, na tsane ki, na yi nadamar haɗuwata da ke. Na yi da na sanin aurenki, kin cuce ni, kin yaudare ni, kin ci amanata. Me na rage ki da shi a tsawon zamanmu Nawwara?" Daskarewa ta yi a wajen jin maganganun shi tamkar mafarki, cikin rawar murya ta ce, "Me na yi maka yaya Abdul Jabbar, me ya faru, ka sanar da ni don Allah." A matuƙar fusace ya ce, "Har ni kike tambaya abin da kika aikata min?" Hannu ya daɗa fiddawa zai mare ta, carab ya ji an riƙe hannun nashi, da sauri ya ɗago kanshi don ganin waye. Haɗa ido ya yi da Umma, kafin ya ankara ya ji an mare shi, cikin tsananin mamaki yake kallon Umma, ranta a ɓace ta ce, "Da hankalinka Abdul za ka dinga dukan mace mai ciki, ko ka haukace ne?" "Umma, baki san me ta yi min ba fa, kama ta na yi tana." "Ban tambaye ka abin da ya faru ba, shin yau ka taɓa ganin Nawwara? Ina ce kai ne mutum na farko da za ka fara ba da shaida a kanta. Shi ne babu bincike ba komai ka hau ka zauna ko?" "Umma, babu wani bincike, asirinta ne ya tonu kawai, don ni na haƙura da ita har abada." "Wallahi wallahi idan ka sake ta sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba, ka ji dai na rantse." A zuciye ya fice daga ɗakin yayin da Umma ta juya wajen Nawwara, sai ta ga ta yi baya za ta zube, cikin sauri ta ƙarasa ta riƙe ta, cikin tashin hankali ta fara kiran sunanta, amma shiru kake ji, ta suma. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawwara," Umma ta faɗa da ƙarfi tana jijjiga ta, amma ko motsi ba ta yi ba. A tsaye yake a falon, zuciyar shi sai tafasa take saboda ɓacin rai. Ruwa ya ɗauko a firij ya sha wajen rabin roba, ragowar ya ɗaga robar ya zuba a kanshi, sannan ya yi cilli da robar. Yana huci a daidai lokacin ya ji Umma tana ƙwallawa Nawwara kira. Da gudu ya yi bedroom ɗinta. Jidda da take tsaye kusa da shi kamar ta yi rawa don murna ta bi bayan shi da sauri. Yana shiga ɗakin idanun shi suka yi mummunan gani. Nawwara ce a kwance a cikin jini yana bi ta ƙafarta, ga umman shi tana ta kuka tana ƙoƙarin ɗago ta, cikin sauri ya ƙarasa zai taimaka mata. "Wallahi Abdul Jabbar kada ka kuskura ka taɓa." Cikin tsawa ta faɗa hakan, da sauri ya janye hannun shi ya fice daga ɗakin. To Jidda ma bata yi ƙoƙarin gigin ƙarasowa ba ganin ba fuskar magana. Haka Umma da ƙyar ta iya kai Nawwara mota. Daman Jidda ce ta kirawo ta a waya ta ce mata ta zo, Abdul Jabbar zai kashe Nawwara. Lokacin ma fitar ta kenan daga gida za ta je gidan Anti Kausar, ba ta jin daɗi, shine ta taho hankalinta a matuƙar tashi. Shine ta zo ta tarar da wannan tashin hankalin. Tun kafin su ƙarasa asibitin Umma ta yi wa Anti Sadiya waya kan ta same ta a asibitin. A lokaci ɗaya suka iso asibitin, ganin Umma tana kuka Anti Sadiya a tsorace take tambayar ta lafiya, buɗe mata bayan motar ta yi. Ba ƙaramin firgita Anti Sadiya ta yi ba da ta ga halin da Nawwara take ciki. Da gudu ta shiga cikin asibitin, ba ta daɗe ba suka dawo da wasu nas guda biyu ɗauke da ɗan ƙaramin gado wanda ake tura mara lafiya. Nawwara suka ɗauka aka ɗora ta aka yi emergency room da ita. Nan likitoci suka duƙufa a kanta har Allah ya taimaka suka samu ta farfaɗo bayan sun tsayar da jinin da ke zuba a jikinta.
Suka sanya mata ruwa bayan sun yi mata allurar bacci sannan suka fito. Lokacin da likitocin suka fito har Abba da Abdulkarim sun ƙaraso hankalinsu a tashe. Suna zaune a ofis ɗin doctor suna sauraron shi. Bayan ya gama rubutu a cikin fayil ya rufe shi sannan ya fara da cewa, "Alhamdulillah, mun yi nasara, ta farfaɗo, yanzu muna buƙatar jini don a ƙara mata because ta yi bleeding da yawa." "Doctor, cikin fa ya zube ne?" Umma ta tambaya cikin tsananin tashin hankali da tsoron jin abin da doctor zai ce. Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Babu abin da ya samu bebin, yana nan lafiyar shi ƙalau." Ajiyar zuciya Umma ta saki wanda kowa sai da ya ji wannan ajiyar zuciyar. Abba ya ce, "Ina Abdul Jabbar ne? Ko ba yau na ji ana cewa zai shigo Kano ba?" Nan take fuskar Umma ta koma yanayin ɓacin rai tsantsa, ba wanda yake son yin magana. Ganin haka ya sa doctor ya fahimta akwai wata magana mai mahimmanci da za su yi. Don haka ya tashi ya fita ya bar musu ofis ɗin. Yana fita Umma ta faɗa musu komai da abin da ya faru sannan ta ɗora da cewa, wai a faɗar shi shigowa ɗakin yayi ya kama wani namiji a kwance a kan gadonta ba kaya a jikin shi. Sai underwears ɗin Nawwara da kayan shi da ya cire a haɗe. Ita kuma Nawwara tana toilet tana wanka, bai yi nasarar kama shi ba, har harbin shi ya yi amma bai same shi ba, ya gudu. Cikin kukan takaici Umma ta ci gaba da cewa, kamar bai san halin Nawwara ba, daga ganin abu ba bincike ba komai ya fara dukanta da tsohon ciki. Shiru duk suka yi aka rasa mai magana a cikinsu. Da ƙyar Abba ya iya cewa, "Alhamdulillah tunda tana nan lafiya sannan cikin bai zube ba, shi kuma ya je rayuwa ce, Nawwara ‘ya na ɗauke ta, ba inda za ta je, muna tare da ita, Allah ya ba ta lafiya." Amin suka amsa gaba ɗaya sannan ya tashi yana cewa, "Abdulkarim, mu je a yi test ɗin jininmu, idan ya yi sai a ɗiba mata." Abdulkarim wanda gaba ɗaya baya cikin nutsuwar shi miƙewa tsaye a sanyaye suka fice daga ofis ɗin. Lokacin da Nawwara ta tashi daga baccin duk abin da ya faru ya dawo mata, ta yi kuka ta yi kuka har ta gaji. Da ƙyar Umma ta rarrashe ta ta yi shiru, wanka ta taimaka ta yi mata ta fito sannan ta gyara jikinta sosai. Sai ga Fa'iza ta shigo ɗakin, da kuka ta shigo ta rungume Nawwara. Umma da Anti Sadiya suna gefe suna kallon su cike da tausayinsu. Ba ƙaramin dauriya Nawwara ta yi da tawakkali ba. Ta kau da duk wani abu a cikin zuciyarta amma ta rame sosai, ta yi fari sai ƙaton kai kamar zai rinjaye ta. Sati ɗaya ta yi a asibiti sannan suka sallame ta bayan sun tabbatar ba wata matsala, haka suka tarkato suka dawo gida zuciyar kowa ba daɗi. A ɓangaren Abdul Jabbar ma ba zan iya kwatanta muku halin da yake ciki ba. Duk ya bi ya rame saboda tsabar tashin hankali, Umma ba ta amsa gaisuwar shi. Abba ma baya sakar mishi fuska kamar da. Ana cikin haka aka tura shi wani course na tsawon shekara 2 wanda in dai ya samu nasara za a ƙara mishi matsayi. Ba ƙaramin jin daɗin hakan ya yi ba saboda zai yi nesa da Nawwara. Haka ya tarkata ya tafi bayan ya lallaɓa iyayen shi sun ɗan sauko daga fushin da suke yi da shi. Suka bi shi da addu'ar fatan alkhairi har ya tafi bai ƙara ganin Nawwara ba. Jidda kuwa hankalinta ya kwanta, ta yi nasarar raba Abdul Jabbar da Nawwara. Masoyan da suke masifar ƙaunar junansu, yanzu ba ta da wata damuwa ko kaɗan. Anti Asma'u lokacin da ta ji labarin ta yi kuka sosai, ita ma a take ta san wannan tuku ne aka shirya don kawai a raba su. Ta kirawo Abdul Jabbar a waya ta fara yi mishi zancen ya katse wayar, ranta in ya yi dubu ya ɓaci a kan abin da Abdul Jabbar ya yi. Nan ta shirya ta taho Kano. Ba ƙaramin firgita ta yi ba lokacin da ta ga yadda Nawwara ta koma sai ƙaton ciki a gaba. Rungume Nawwara ta yi suka dinga kuka sai da Umma ta zo tana yi mata faɗa. Ita da za ta rarrashe ta za ta zo ta sanya ta a gaba tana yi mata kuka. Haka ta yi kwanaki 2 ta tafi cike da tausayin Nawwara a zuciyarta. Dama ita tun lokacin da ta ganta jininsu ya haɗu tana son Nawwara. Kausar ma bata ji daɗin abin da yayan nata ya aikata ba sai ta ja bakinta ta yi shiru. Faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka ja bakinka ka yi shiru. Fa'iza ma kuwa ta yi bala'in ta yi masifar amma duk a banza tunda bata isa ta yi a gaban shi ba. Sai dai ta rushe da kuka, duk gidan ba wanda ya goyi bayan Abdul Jabbar. Salim ne bai nuna komai ba, kawai da Fa'iza ta gaya mishi sai cewa yayi, "Allah ya kyauta." Ya tashi zai fita daga ɗakin duk da bai ji daɗin hakan ba. A fusace Fa'iza ta ce, "To sarkin haƙuri, abin da za ka iya cewa kawai kenan?" Ɗan murmushin yaƙe ya ce, To me zan ce Anty Fa'iza, haƙuri za ta yi kawai, rayuwar nawa take, in dai har ba ta aikata hakan ba na tabbata wata ran sai Allah ya tona asirin wanda ya ƙulla mata sharrin. Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin yana goge hawaye a fuskar shi, sai jikin Fa'iza ya yi sanyi, ita kuwa Nawwara ko ɗago kanta ba ta yi ba. Cikin Nawwara ya shiga watan haihuwar shi, zama da ƙyar tashi da ƙyar don ba ƙaramin girma ya yi ba. Su Umma ba ƙaramin tausaya mata suke ba, duk ta bi ta kumbura musamman ƙafafuwanta. Kulawa sosai suke bata, ba sa barinta tana zama ita ɗaya, saboda idan ta keɓe ita kaɗai tunani take ko kuma ta zauna ta yi ta kuka. Saboda tausayin kanta da kuma abin da yake cikin cikinta. Umma ta sha kama ta tana kuka, nan za ta zauna ta rarrashe ta tare da yi mata nasiha har sai ta ga hankalinta ya kwanta tana dariya. Tun suna sa ran haihuwa kusa har ta shige lokacin nata, sai dai addu'a suke ta faman yi mata Allah ya sauke ta lafiya. A gigice ta farka daga baccin da take sakamakon wani irin azababben ciwon mara da ya tashe ta. Ba shiri ta sauka daga gadon, tuni har ta fara haɗa uban gumi. Bayanta ya riƙe, sai faman addu'a take tana ta safa da marwa a cikin ɗakin. Idan ciwon ya lafa sai ta zauna, idan ya dawo sai ta yi zumbur ta miƙe tsaye. Motsin da take ne ya sa Fa'iza tashi daga bacci, a ruɗe ta ƙarasa wajenta tana cewa, "Nawwara lafiya?" Ina ba bakin magana sai jikinta da yake ta rawa, idanunta sun yi jawur da su. Da gudu Fa'iza ta nufi ɗakin Umma. Ta faɗa kanta tana kuka. A firgice Umma ta tashi tana cewa, "Ke Fa'iza lafiya, me ya faru?" Cikin rawan murya ta ce, "Umma, Nawwara ce ba ta da lafiya, sai wani irin abu." Ba ta ƙarasa faɗin haka ba Umma ta tashi da sauri ta ɗauki hijabi ta saka, sannan ta ɗauko wayarta tana neman Abba. Har suka ƙaraso ɗakin, kallo ɗaya Umma ta yi wa Nawwara ta fuskanci naƙuda take. Da sauri ta kirawo Abba a waya, sannan ta ƙarasa wajen Nawwara da take durƙushe sai faman zabga salati da addu'a take. "Sannu Nawwara, Allah ya raba lafiya, sannu. Fa'iza, duba cikin bedroom ɗina ki ɗauko wannan akwatin ki kai shi cikin mota." Da sauri Fa'iza ta fita, Umma ta riƙo Nawwara suka fito. Suna sauka ƙasa Abba da Anty Sadiya suna ƙarasowa, mota suka nufa, gaba ɗayansu suka shiga asibitin. Cikin 'yan mintuna suka ƙarasa aka shigar da ita labour room, su Umma suna tsaye a ƙofar ɗakin. Kamar za su shiga ciki, Fa'iza kuwa kuka kawai take. Umma ta ce, "Fa'iza, ba kuka za ki yi mata ba, addu'a ta fi buƙata, Allah ya raba su lafiya." Tun dare ake abu ɗaya amma har safiya Nawwara ba ta haihu ba. Ba ƙaramin jikata ta yi ba, duk ta fita daga hayyacinta, numfashinta da ƙyar yake iya ja. Nas ne guda biyu a kanta da doctor guda ɗaya wacce take on duty. Suna cikin tattaunawa a kan gwanda a yi mata operation ta huta, ta yi wani nishi mai ƙarfi shi sai ga kan yaro ya fito. Da sauri Doctor Aisha ta canja safar da take hannunta ta taimaka mata har yaron ya ƙarasa fitowa. Miƙa wa nurse yaron ta yi domin su gyara shi. Cikin Nawwara ta ga yana motsi, taɓawa ta yi sai ta ga da sauran wani ɗan a ciki. Don haka ta shiga taimakawa Nawwara don ɗan ya ƙarasa fitowa. Zuwa lokacin ta gama galabaita, jikinta ba ƙwari, wani yunƙuri ta yi tare da nishi fit ɗan ya fito. Yana gama fita ta zube ba numfashi. Cikin kaɗuwa doctor ta miƙa wa nurse yaron, ta dawo kan Nawwara tana duba ta amma babu alamun numfashi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.